To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wani shirin fashin baki na musamman, wato fitowa ta huɗu, a inda kamar yadda muka sanar da ku muka samu bakoncin babban bako, wato mataimakin gwamnan jihar Jigawa na yanzu, kuma ɗan takarar jam'iyyar APC na gwamnatin jihar Jigawa, ko kuma na neman gwamnan jihar Jigawa ɗin a zaɓen da muke tunkara, wato Malam Umar Namadi. Kuma kamar yadda za ku gani, muna tare da shi. Muna farawa da neman afuwanku 'yan uwa, saboda mun ɗan samu wato kamar matsala ne da na'urar shi His Excellency, shi yasa za ku ga babu hoton shi, amma kuma muna jin shi sarai. Sannan kuma mutanen shi suna nan suna aikin, Allah yadda za mu samu mu gyara hoton, kuma da mun gyara za ku fara ganin hoton shi. Amma da yake lokacin mu na tafiya, saboda wannan matsalar ba mu samu ma mun fara akan lokaci ba, muka ce kamata yayi mu fara, insha Allah in an gyara din to za a fara ganin hoton shi. Kuma kamar yadda za ku gani, ni ne Audu Bulama Bukarti ke gabatar da shirin. Tare da ni akwai wato abokan aiki na, ko kuma in ce abokaina, Nasiru Salisu Zango, wanda shine manajan labarai da al'amuran yau da kullum a gidan rediyo. Afuwan, Nasiru Salisu Zango shine manajan labarai da al'amuran yau da kullum a gidan rediyo Freedom. Sannan kuma muna tare da Barista Abba Hikima, wanda kuma shine wato shugaban ofishin lauyoyi na Hikima Anko, wato kamar wato wani gungun lauyoyi wanda shine yake jagorantar su. Sannan wato muna cikin shirin, editor in chief na Daily Nigerian, wato Jafar Jafar, insha Allah zai shigo, kuma da ya shigo din za ku gan mu tare da shi. Kamar yadda na faɗa kuma kamar yadda ko gani a sanarwa, muna tare ne da mai girma mataimakin gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, tare da wato kuma shine ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa ɗin a jam'iyyar APC. Kuma kamar yadda muka saba, insha Allah za mu tattauna da shi His Excellency ne akan manufofin shi, sannan mu yi masa waɗansu tambayoyi da muke gani muhimmai ne, wanda da yawa daga cikinsu mutanen jihar Jigawan ne suka turo mana cewa suna so su ji ansarsa a kai. Kamar yadda muka saba faɗa, burin wannan shirin shine wato a yi zube ban ƙwarya, a fitar da komai a faifai. Kowane ɗan takara yana da dama ya zo ya yi bayani akan manufofinsa, mutane kuma su yi masa tambaya, mu yi masa tambayoyi, sannan su mutanen Jigawa a wannan tattaunawa sai su zaɓa su darje. Kuma mun gabatar da gayyata ga abokan takarar shi na jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar NNPP, ba su samu shigowa a yau ba. Idan mun samu lokaci wani lokacin za mu gayyace su, in kuma ba mu samu lokaci ba, mu san cewa mun wato mutane su san cewa mun miƙa musu goron gayyata, kowannen su ya gabatar da uzurin shi. Amma yanzu insha Allah, tunda shi ga babban bakon namu, za mu fara tattaunawa da shi. Ranka daɗe, idan zan fara, saboda karin karaɗe wato tattaunawar ni kadai. Idan zan fara da tambayar ka, me yasa kake so ka zama gwamnan jihar Jigawa? Menene manufofinka?
To, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka sani dai, ni ne ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Kuma babban burina a dan son buƙatar kuma gwamnan jihar Jigawa. Na yi aiki da mai gida na gwamnan jihar Jigawa na shekaru 7 a da wani abu a yanzu. Kuma na ga irin ayyukan da aka yi domin tallafawa al'ummar Jigawa, domin inganta rayuwar mutanen Jigawa, domin inganta tattalin arzikin jihar Jigawa, da kuma samarwa jama'ar Jigawa mafita ta hanyoyi daban-daban, ta hanyar kiwon lafiya, ta hanyar ilimi da dukkan abubuwan more rayuwa. Ganin wannan al'amura nake ganin cewar ni tun da ina ɗaya daga cikin mutanen da suka tallafa wajen samar da waɗannan abubuwa, nake ganin ya dace waɗannan abubuwa da aka samu kada a bar su su lalace, ya kamata a ɗora a kansu domin kuma a ƙara inganta su, domin a ci gaba da inganta rayuwar mutanen jihar Jigawa. Wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa kuma ganin cewar ni ɗan jihar Jigawa ne, ni ma ya kamata in ba da tawa gudunmuwar domin inganta rayuwar mutanen jihar Jigawa da kuma inganta tattalin arzikin jihar Jigawa da kuma ci gaban jihar Jigawa baki ɗaya.
Na'am, to ranka daɗe, kenan yanzu idan mutanen jihar Jigawa kai suka zaba a matsayin gwamna, To Badar Talamiz na biyu ne kawai za ka ci gaba ne da abin da gwamnatin yanzu take yi?
Ba, of course, dukkan abubuwan da ake yi wanda suke masu kyau dole mu ci su mana, domin abubuwa ne wanda za su kawo inganta rayuwar jihar Jigawa. Sannan kuma mu akan karan kan ai dole akwai abubuwa, tunda lokaci yana tafiya, abubuwa suna canzawa, so dole za ka samu canji a waɗansu fannukan, domin yin hakan zai ba da buƙatar da ita ta kawo maslaha a jihar Jigawa.
To ranka daɗe, ka ce duk abin da yake mai kyau za ku ci gaba, akwai marasa kyau kenan, ba mu misalin marasa kyan mana mu je.
Ba su ne a ce marasa kyau ba ne, wato abin da muke nufi cewar dukkan ka san akwai abubuwa sukan wuce da lokaci. Misali, akwai abin da muke yi a yanzu, wataƙila zuwa wata shekara dole sai an canza salon yadda za a yi shi. To amma wannan bai kasance cewar wannan abu ba shi da kyau. Wataƙila a yanzu da muke yin sa daidai yake da zamani. Wataƙila zuwa wata shekarar ko shekaru 2 masu zuwa ba zai iya zama daidai da wannan zamanin ba. Wannan shine abin da nake nufi.
Haka, to ranka daɗe, zan so mu je ga sauran abokan tattaunawar, amma abin da zan so, ko za ka ɗau manya-manyan manufofinka guda uku waɗanda za ka yi mana bayani, tun da dama ce ta kai bayani akan manufofin. Na san ka ba da maganar a taƙaice, amma in za ka, na san kana da manufofi manya-manya guda 12 kamar yadda wato filinka na yanar gizo ya nuna. Za ka iya gaya mana menene manya-manya uku a cikinsu, kuma me kake so ka cimma a zango na farko in Allah ya baka nasara?
To alhamdulillah, a manya-manya guda uku dai da farko, manya-manya guda uku dai da farko, muna maganar akwai harkar ilimi.
Na'am.
Kwata gani na ko?
Na'am?
Kuna gani na?
Har yanzu ba ma iya ganin ka.
Ko sai sun sauka, ina ka sauke shi Bulama, sai su sake shiga. Ina ga maybe sun sami improvement, dan mun yi waya da wani a kusa da shi ya na gaya masu ko ya canja wata browser. So wataƙila ko sun yi wannan.
Wato kana nufin kamar a sauke shi, ni kuma bana.
Ga wani ya ce ko free mode yake using.
Yau wato gashi nan ina ga kaman ya dawo.
Allah da muke gudu.
Da yauwa, yanzu muna ganin ka ranka daɗe.
Masha Allah.
Ya yi daidai yanzu ko?
Yauwa, ya yi daidai. Za su ɗan iya gyara kyamara saboda fuskar ka ta fito sosai, amma muna ganin.
A kwantar da kyamarar, a tsaye take kyamarar, ina ga kwantar da ita ya kamata a yi.
Haka yayi?
Yawwa.
Yawwa. Yawwa, to ranka daɗe, muka ce ka fara magana akan ilimi game da manufofin ka manya guda uku.
Yawa, a harkar ilimi, gaskiya muna so in Allah ya ba mu dama za mu inganta ilimin addini da ilimin firamare da na sakandare da kuma na gaba da sakandare. Wannan dalilin shine a halin da muke ciki a yanzu a gwamnatin jihar Jigawa, a kusan harkar infrastructure akan ilimi, wato abubuwa kamar su azuzuwa, an gina azuzuwa da yawa, an yi gina makarantu, an yi komai. Babban abin da ya rage mana shine mu ga cewar mun inganta harkar samar da malamai a makarantu, kuma malaman waɗanda suka dace, ƙwararrun malamai. Saboda haka muna da niyyar tabbatar da cewar makarantunmu mun samar da ƙwararrun malamai, sannan kuma su kansu malaman an ba su horo da koyarwa inda za su ci gaba da aikinsu. Kamar yadda nake faɗa shine cewar za ka ga cewar malamai yanzu akwai waɗansu wanda suke buƙatar a sake training ɗinsu, a sake ba su horo na musamman domin su yi daidai da zamanin da ake buƙata na koyarwa ɗin. Haka zalika za mu tabbatar da cewar ita kanta harkar ilimi ɗin an ba ta tagomashi da ya dace domin tabbatar da cewa an samu ingantuwar yara da suke fitowa da suke samu na jarabawarsu ya inganta. Wannan ba zai yiwu ba dole sai mun samu ƙwararrun malamai wanda za mu ba su training. Sannan kuma za mu ba da fitar da kuɗi domin yin bincike akan harkar ilimi wanda zai ba da damar a ga menene ya kamata a yi gyara, ina ya kamata a yi gyara. Wannan zai ba mu damar cewar lallai shi kansa ilimin an ba shi tagomashin da ya dace domin tabbatar samun abin da ake buƙata a kansa. Musamman jarabawa, mu ga yaranmu suna yin fice a jarabawa da za a yi na game da firamare da kuma gaba da sakandare. Wannan zai ba mu dama, wannan ba zai yiwu ba sai mun samar da ingantattun malamai kuma mun samar da kayan karatu a dukkan makarantun nan da ya dace. Sannan kuma su kansu malaman an tabbatar da cewa An ba su dama su je su karo ilimi a inda ya dace a fanni duka fannin su. Bayan haka kuma ya za mu fitar da wani shiri wanda zai ba da damar a yi yabo ga mutanen da suka yi abin da ya dace, sannan kuma a yi hukunci ga mutanen da suka yi saɓanin haka. Wannan ba wai ana yi ne domin a cutar da mutane, za a yi shi ne domin a cutar da mutane ba, a tabbatar da cewa mutane suna zuwa aiki akan lokaci kuma a lokacin da ya dace.
To ranka daɗe, za mu dawo kan ilimi, amma dai ilimi ita shine babban manufa na farko, sai menene na biyu da kuma na uku?
Sai kuma harkar noma.
Na'am, harkar noma, na'am.
Harkar noma, muna da burin cewar za mu bunƙasa harkar noma a jihar Jigawa cikin yardar Ubangiji, ɗorawa akan nasarorin da wannan gwamnati ta samu. Za mu yi hakan ne domin mu tabbatar da cewar mun kawo harkokin fasahar zamani a cikin harkar noma, domin an kawo technology wadda zai improving, zai inganta harkar noma, ya kasance an bunƙasa abincin da ake samarwa ta hanyar kawo kayan amfanin noma na zamani, sannan kuma a tabbatar da cewar an ba da shi kansa iri din, an tabbatar da cewar iri aka bayar mai inganci, sannan kuma mu sa harkar bincike a cikin harkar noma, domin wannan harkar binciken za ta nuna cewar a kowane irin ƙasa me ya kamata a noma, me ya kamata wannan guri su noma, wanne ne abin da zai inganta wannan guri. So za a ba da noman tagomashin da ya dace inda zai zama sana'a ga mutanen jihar Jigawa. Haka zalika kuma za mu tabbatar da cewa sannan kuma za mu tabbatar da cewa shi kansa harkar noman da ake yi, bayan bincike da za mu sa a yi, kuma noman zai bunƙasa cewa abin da za a samu ya zama cewar ba wai ana samun mutum zai noma abin da zai ci ba ne, a'a, zai noma abin da zai yi ya zama na sana'a ne. Sannan kuma za mu tabbatar mun faɗaɗa harkar noman rani a wuraren da ba za su da suke ba sa yin sa a yanzu. Za mu faɗaɗa domin samar da kayan ayyukan noman rani. Wannan yin hakan mun tabbatar zai samar da isasshen abinci ga jama'ar jihar Jigawa da kuma ƙasa baki ɗaya, sannan kuma zai kasance ya rage mana raɗaɗin talauci da kuma samar da aikin yi ga yawancin matasanmu.
Na'am, to ranka daɗe, ilimi, noma, sai menene na uku?
Kiwon lafiya.
Na'am, kiwon lafiya. To shikenan ranka daɗe, na san muna da tambayoyin da za su shiga waɗannan da ma sauran ɓangarori, saboda haka bari wato Nasiru Salisu Zango ya fara shigowa da tambayarsa ta farko, sannan za mu je gurin Barista Abba Hikima, daga nan kuma sai mu ƙara gurin Edita Jafar Jafar. Nasiru, bismillah.
To, assalamu alaikum, Your Excellency, barka dai. Tambaya ta farko akan tsarin, alhamdulillah, akan tsarin tafiyar da al'amuran samar da ababen more rayuwa a jihar Jigawa ne. Idan ka lura, yawancin ku da kuke riƙe da akalar tafiyar da jihar ta Jigawa, tunda aka kirkire ta, yawancin ku a Kano kuke da zama. Duk wanda aka ɗauko wani babban mutum a Jigawa, zaka ga gidansa yana Kano da iyalansa. Kawai aiki ne yake kai shi Jigawa. Wannan yana nuna cewa ku da kanku ma ba ku amince da halin da Jigawar take ciki ba, ballantana har wasu baƙi su shigo su ce su ma bari su zauna. Kuma wani abu da zai watakila zai ba da mamaki, shekara 8 wanda kake wa mataimaki, shekara 8 yana gwamna a jihar Jigawa, amma bai yi ba wani abu a zahirance da za a ce an yi da zai ɗauke Jigawa daga wancan matsayi nata, tunda shi ma ɗin ka kalla za ka ga gidansa yana Kano kuma ya fi harkokinsa a Kano. Wani ƙoƙari za ka idan Allah ya baka na ganin cewa ka canza wannan tsari da ake ciki na galiban masu iko a Jigawa mazaunan Kano ne?
To, Nasiru, yes, wannan abin da ka faɗa ba za a ce ba haka ba ne, amma whether kana zaune a Kano ko kuma kana zaune a Jigawa, babban almuhimmin shine me aka yi domin a inganta rayuwar mutanen jihar Jigawan, domin a maida Jigawan ta zama abin sha'awa ga mutane. Misali zan baka yanzu a wannan gwamnatin, kowa ya sani wannan gwamnatin ta shigo da harkar noma ɗin nan gadan-gadan, kuma wannan harkar noman da aka shigo da shi ya sa mutane sun samu mafita ta cewar an samu harkar sana'a da wanda yake wannan abin ya sa su suna mutane da yawa sun shigo sun zauna a jihar Jigawa. Zan iya baka da misalai cewar mutanen da suke kwararowa su zo ƙasar Hadeja da ƙasar Biga daga waɗansu garuruwa kuma daga waɗansu jihohi. Wannan ya nuna cewar an fara sa ɗan ba na yadda yake jihar Jigawan za ta zama abin alfahari ga mutane kuma za ta zama abin sha'awa ga mutane. Saboda haka akan wannan al'amarin za mu ɗora. Ɗorawar da za mu yi shi ne kamar yadda na faɗa, muna da shiri na raya birane da kuma yankunan karkara.
A shirinmu da muke da shi na raya yankunan karkara shine za mu tabbatar da cewa mun samar da abubuwan more rayuwa a yankunan karkara, musamman a ce a yankunan karkararmu ta hanyar bunƙasa harkar noma da kuma yin amfani da ma'adinai da muke da su na ƙarƙashin ƙasa. Wannan abin zai sa mutane su ga cewar a yankunan karkararmu sun inganta, an samar musu da kayan alatu na samun na raya rayuwa. Wannan zai sa mutane su zauna a wannan yankunan karkarar kuma su tafikar da rayuwarsu. Haka zalika a biranenmu za mu cewar mun tabbatar da cewar biranenmu sun zama abin alfahari. Muna da shiri na raya birane na jihar Jigawa, to za mu faɗaɗa wannan shirin ƙwarai da gaske. Bayan faɗaɗa wannan shirin, za mu tabbatar da cewar mun haɗa gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu domin samar da gidaje masu sauƙin kuɗi a biranenmu. Wannan zai sa mutane su samu dama da kuma yin cewar jin da cewar a yi alfahari da ita jihar tamu ta Jigawa, wuri ne wanda yake ya zama abin zama a wurin sana'a. Kuma yadda muka ɗauki niyyar bunƙasa al'amuran noman nan, za a ga cewar abubuwan da za a yi a fito da su na harkar noman nan, dole sai ka samu inda za a samu yadda za a yi processing, a tafikar da su, a sarrafa su su zama wani abu. To yin hakan zai sa kamfaninnika masu zaman kansu su shigo, mutane su zo su zuba jari a jihar Jigawa. Su wannan zuba jarin zai sa a zo a samu wannan kayan da za a zo a yi processing su. Haka ma'adinan nan za a samu yadda za a zo a kafa kamfaninnika da za su yi processing waɗannan ma'adinan. Wannan zai sa mutane su zo su zauna a jihar Jigawa kuma su ga cewar jihar Jigawa ta zama abin alfahari.
Na'am, ranka daɗe, da yake wato
Ni dai ina ganin kamar ku ba ku je kun zauna ba, ta yaya wasu baƙi kuma za su samu ƙwarin gwiwar zuwa su ma su zo su zuba jarin?
Ranka daɗe, kaga tambayar da Nasiru yake
Wace maka ba mu zauna a jihar Jigawa ba. Yanzu misali, gwamna Badaru da kake bada misali, Gwamna Badaru yana da gida a Babura kuma yana zama a Babura duk lokacin da tashi. Ni kaina da nke maka magana, ina da gida a Kafin Hausa. Ina da gida a Kafin Hausa kuma nakan zauna a Kafin Hausa. In fact, tunda nake, in dai ina ƙasar nan, ban taɓa yin a ce na yi sati 2 ban je na zauna a Kafin Hausa, na zauna da mutane na, mun zauna mun yi abuwa. So zancen ba ma zama kuma yanzu tun da Badaru ya zama gwamnan jihar Jigawa, idan dai yana ƙasar nan, da always yana Dutse, kuma a Dutse yake zaune. Haka zalika ni tun da na zama kwamishina, na zama deputy gwamna, a Dutse nake zaune, ba ni da wani aiki. In fact, in ba wani abu ya zo ba, da wahala nake kwana a Kano.
Na'am, ranka daɗe, 'ya'yanku a Jigawa suke karatu?
Duk, of course, ‘'ya'yana a Jigawa suke karatu, ‘'ya'yan Badaru a Jigawa suke karatu. Yanzu haka dukkan kwamishinoninmu ‘'ya'yansu a Jigawa suke karatu.
Na'am, to kaga ranka daɗe, da yake ina ga muhimmancin tambayar Nasiru ita ce, ka san masu iya magana sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. In ya zama shugabannin Jigawa sun zauna a Kano suna yi wa Jigawa shigan shantun kadangare, to ba lalle su fahimci matsalar Jigawa su magance ta ba. Yanzu bari mu je ga Barista Abba Hikima saboda mu ɗau tambayarsa ta farko.
To ranka daɗe, barka dai, kuma tambaya ta shine akan abin da lafiya lau ranka daɗe sa. So tambaya ta akan abin da ya shafi ilimi ne, kuma na ga daga cikin manya-manyan manufofinka a Jigawan ka zama gwamna abin da za ka yi. To ranka daɗe, wanda daga cikin matsaloli da 'yan Jigawa wanda suka yi ta tuntuɓar mu da suka ji cewa za ka shigo wannan shiri, mun karɓi wayoyi da dama akan cewa idan ka shigo a matsayinka na ɗan takara kuma ainihin substantive mataimakin gwamna a yanzu, to a jawo hankalinku akan wasu abubuwa da suke faruwa a Jigawa yanzu haka, kasancewar malaman makarantu a Jigawa da dama ana ganin cewa tun bayan shi Sule Lamido da kuma gwamnatocin baya an samu wasu sun yi resigning da dama, wasu sun yi kai ritaya, wasu kuma sun mutu. Ana ganin cewa ba a cike gurbin wa'annan wanda suka yi ritaya ko kuma suka mutu ba. Sannan kuma ana ganin cewa an ɗibi malamai akan tsarin J-Teach ko kuma J-Power da ake kiransa a Jigawa, wanda su kusan su ake ba ma kuɗi suke a wata kamar ₦20,000 ake magana, wanda su ne wanda suke zuwa makarantu na primary. Da yawa daga cikin mutanen da ma ba sa zuwa aikin ake gani, kuma ana ganin kamar wannan ya jawo koma baya akan harkar ilimi a Jigawa. Kuma ana ganin cewa kamar bayan an ɗebe sun an ce kamar za a ringa mai da su na dindindin, bayan lokaci zuwa lokaci za a musu jarrabawa kuma a absorbing su zama staff sosai. Ana ganin an yi wannan jarrabawa kusan wata 4 da ya wuce baya, har yanzu ba a yi komai a kai ba. To ranka daɗe, tambayar da nake maka, ina so maka tambayar yanzu a matsayin capacity biyu. Na farko, tun da kai yanzu haka kai ne mataimakin gwamnan Jigawa, sannan kuma kai ne wanda kake a fatan zama gwamna ne wanda zai wakilci ko kuma wanda zai maye gurbin shi Badaru. To saboda haka Ranka ya daɗe, me ya faru farko dai yanzu ya zama cewa abin ya zama haka, tunda kai ma stakeholder ne, sannan kuma idan ka zama gwamna, me za ka yi differently, daban da abin da ake yanzu, wanda zai zama an samu sauƙin da ake nema?
To, da alama matsalar na'ura, kamar na'urarsa ta ɗan makale.
Eh, na ga alama.
Eh, sai dai mu ƙarfafa fata, mu yi addu'a Allah ya sa kada
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa mutane.
Ok, kamar ya
Oh my God.
Na'am, ranka daɗe, yanzu kun dawo, ko da yake kyamara a juye take, amma mun fara ganin ka.
Kana jira yanzu? Okay, yawa.
Yawa, muna
Abin da
Amma an fahimci tambayar mu, an ji tambayar ta mu zuwa ƙarshe, ranka daɗe?
Kwarai da gaskiya, Abba, na ji.
To, masha Allah, to, masha Allah.
Kamar yadda ka faɗa, yes, akwai wurabe da yawa da yake mutane sun yi ritaya, waɗansu sun mutu, kuma ba a maida su ba. Amma dai abin gaskiya ne wannan, kuma a koyaushe abin da muke duba shine, kasan shi komai you need ka make an analysis. Wannan abin ina impacting a civil service? Yes, in yana impacting, to a duk lokacin da yake critical sectors ɗin da muke da su yanzu, duk inda yake critical sectors, yes, duk inda critical sectors, idan dai aka samu gap, to ana cike shi a critical sectors. But definitely ba wai ba a ɗaukan dukan kowa a ce mutum 10 sun yi ritaya kuma an ɗauki mutum 10 an da su. But in any retirement, in aka duba critical sectors wanda yake zai affecting running na gwamnati, to ana ɗaukan mutane a yi cike su a wannan gurin. Sannan kuma akwai tsarin da muke da shi a cewar mutanen da suke local government ko kuma waɗanda yake sun yi karatu fiye da yadda za su iya riƙe su a local government, akwai shiri da gwamnati take da shi ta ɗauko su su dawo da su gwamnatin jiha. Wannan shirin yana ci gaba ƙwarai da gaske, kuma ana yin sa, ana kai su manyan makarantu, ana kawo some of them, ana kawo civil service. So ana yin wannan abu. So wannan rashin, of course, kamar yadda ka faɗa, ba a mai da dukkansu as 100% yadda suka kamata, but dai ba a bar wurin cewar yayi affecting running na gwamnati ba kwata-kwata.
To amma ranka daɗe, kayi magana akan sectors, misali inda ake ritaya nan akwai fa kiwon lafiya, akwai makarantu. Malamai suna ritaya, in ba a maye gurbin su ba, to yaya yara za su yi kenan? Malaman asibiti suka yi ritaya, in ba a maye gurbin su ba, ya za a yi?
Sannan kuma ranka daɗe, kuna regarding ɗin ilimin, ɓangaren ilimi a matsayin critical sector?
Of course, critical sector, of course. That is why that tunda wannan gwamnati ta shigo, major employment da ta yi shine a education da health. This is to show you cewar wannan wuraren critical ne, critical sectors ne na wannan gwamnati. Na tabbatar an ɗauki malamai kusan sau uku a education, an ɗauka kusan sau biyu a health sector. So kuma wannan in addition to J-Teach da muka yi introducing, kuma yanzu akwai process na J Health da in Allah ya yarda kafin ƙarshen wannan gwamnati shi ma za mu yi introducing ɗinsa. Kuma kamar yadda kai magana cewar J Teach, amfaninsa shine a yi assessment after some period of time, a ga waɗanda suke sun ba da ƙwazo, sai a ɗauke su a mai da su full employment. Sannan sauran kuma ba wai korarsu za a yi ba, za su ci gaba da J Teach ɗin har lokacin da za a sake assessment. Su ma idan sun kai, za a ɗauke su, ya zama an kai su full employment.
Ranka daɗe, su 'yan J-Teach ɗin nan sun fa yanzu watan su 4 da rubuta jarabawa, har yanzu ba ku ce musu komai ba. Mai neman gwamna ma baya jiran wata 4, yana jira bayan an yi ƙuri'a kafin ya san
shi ne. Bulama, ai mai neman gwamna yana neman ƙuri'ar mutane ne da yardar mutane. Mai neman aikin makaranta kuma yana neman resources ne wanda yake za su a tabbatar cewa in aka ɗauke shi aikin baka biya shi albashi ba, me aka yi kenan?
To ranka daɗe, kenan yanzu jira za su yi ta yi ko kuwa akwai wani lokaci da kuka saka na su san matsayinsu waɗanda suka rubuta jarabawa watanni 4 da suka gabata?
Na farko dai ba su daina aikinsu na J-Teach ba, suna yi.
Haka.
Ba su daina ba. Na biyu kuma, kamar yadda aka gama an yi assessment ɗin nan, to assessment ɗin nan da aka yi, an samu mutanen da suka yi qualifying, and a process ɗin nan na ɗaukan aiki is going on. Harka ce ta civil service, a zo a cike wane ne, a cike wane ne, ana nan ana yi. Kuma ana sara ana duban bakin gatari. Ko the issue shine a duba funding ɗin, cewar okay, idan an ɗauke su, what will be the impact na ƙarin albashin da zai ƙaru? So, but lokacin da aka sake samun wani gap, so sai a bring in mutanen. Amma wannan, I'm assuring you, before the end of this administration, waɗannan duka wanda suke J-Teach a first set za su shiga, sannan kuma another second set of J-Teach, they will come on board, in Allah ya yarda.
Yanzu ranka daɗe, ka yi alkawari cewa kafin wannan gwamnatin ta ƙare, kafin 29 ga watan Mayu, masu J-Teach Je teach in yanzu za su zama ma'aikata na dindindin?
In Allah ya yarda.
Za ka ci gaba da tsarin bayan
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda.
Na'am, to alhamdulillah, Allah ya yarda. Ranka daɗe, kafin mu je ga Jafar, akwai wata tambayar mai alaƙa da ilimi. Yawan sace-sacen da ake na kayayyaki a makarantun jihar gwamnatin Jigawa, a makarantun Jigawa, saboda marasa rashin masu gadi a makarantun nan. Ka san da wannan matsalar, me kuke yi yanzu kuma me za ka yi in ka zama gwamna don a tabbatar irin kuɗaɗen da gwamnati take kashewa ta sayi kaya, waɗannan kayan ba a kuma samun matsalar wato a zo ana sace saboda rashin security?
To, ba na jin a ce ba security a makarantun jihar Jigawa. Da kwashi akwai, sai dai watakila ba dukkan makarantun suke da security ba. Amma dai report na sace-sacen kaya, ina ganin is very very minimal. Ba wai abu ne wanda yake har ya kawo cewar za a zo ana abin nan ba, saboda kusan makarantun nan akwai masu gadi, sai dai watakila za a ga cewar abin magana ta gaskiya, waɗansu masu gadin on casual basis suke, ba on full and pensionable employment suke ba. System ɗin nan kuma mun zo mun same shi ne a haka, and we are looking at it. One of the things da muke yi domin mu ƙara security na makarantu, kusan za ga cewa duka makarantun an kewaye su, so a kewaye suke. Is hardly ka samu makaranta ta kwana wadda yake ba kewaye take ba, babu. Sannan kuma muna ƙoƙarin mu improving security a makarantun nan, solar system da muke tasawa a makarantun nan domin a yi improving security situation din na makarantun. Saboda haka akwai other ways da muke na safeguarding properties din na makarantu, ba wai kawai masu gadi bane. Wani lokaci ai mai gadi ma zai je yana barci. But kuma again, in addition to that, akwai wani system da muka fitar da shi wanda yake muna magana da irin vigilante na group na gari. Abin da muke ƙoƙari shine mu mai da community su yi owning dukan government property as their own property. Idan suka yi owning wannan property, they will safeguard it, su tabbatar nasu ne kuma su tabbatar sun kare shi. So wannan shine muke yi, abin da muke is another system da muke yi na security.
Na'am. Ranka daɗe, ban san ko kana jin mu ba, amma akwai tambayoyi da yawa akan ilimi, dole sai dai mu bar su mu je ga Jafar. Ina ga dole za mu dawo kansu idan mun samu lokaci. Ranka daɗe, kana jin? Na'am, to.
Ina jin.
Yawa, Your Excellency, barka da samun dama ka halarci wannan shiri mai albarka.
Na gode, Malam Jafar.
Jama'a suke ƙaunar shirin, ake ta dako sai ka zo, ake ta sha'awar wato 'yan takarkari su shigo cikin wannan shiri.
Haka.
Akwai abin da yake ciwa jihar Jigawa tuwo a ƙwarya, musamman yankin Haɗeja, ambaliyar ruwa. Idan Allah ya baka dama ka zama gwamna, wanne hanyoyi za ka bi ka magance, in mai magantuwa ce? In ba mai magantuwa ba ce, shin za ka ɗebe wasu garuruwan ne ka canja musu matsugunni, ko kuma dai wace dabara kake da ita ga wannan matsalar ambaliyar ruwa?
To alhamdulillah, Jafar, wannan gaskiya wani abu ne wanda yake yana ci mana tuwo a ƙwarya, kuma in ka duba ko a manifestos ina abubuwan da na shirya, akwai wannan harkar a ciki. A harkar ambaliya harka ce wadda yake tana tayar ma gwamnati hankali ƙwarai da gaske. Kuma akwai abubuwan da aka yi, muka duba aka samo su, waɗanda suke su ne suke jawo wani harka ta ambaliya. Musamman akwai issue na kacala ɗin nan, sannan kuma babban issue shine shi kansa kogin nan da kake gani, Haɗeja Jama'are da kuma a wancan kogin, duka kogunan nan shekaru aro aro ba a yashe su ba, sun cike dukansu. Saboda haka sun cike, sun cike, saboda haka cike wannan da suka yi ya sa duk ruwa in ya zo shi kuma ganganta sai ya fita waje, saboda ba zai iya wucewa ba. Wannan abubuwan muna ta magana da Haɗeja Jama'are, muna ta wannan maganganun. Sannan ita wannan kacala, za a ga cewar ga cikewar kogi, ga kacala, so dole baya da za a yi ambaliya sai ta faru. So abin da muke shiri shine yanzu, kamar yadda ka sani, wannan abin nace yana damun mu yanzu haka ma gwamnatin da ake ita a yanzu, mun kafa kwamitoci na guda biyu. Akwai kwamitocin ƙwararru wanda za su duba su ba da shawara ya za a yi a yi maganin wannan harka ta ambaliya. Sannan akwai kwamiti da aka sa wanda zai nemi taimako domin ya tallafa wa mutanen da wannan ambaliya ta same su a wannan shekarar. Saboda haka, bayan haka, gwamnatin jihar Jigawa ta sayo excavators guda biyu. Wannan excavators za mu yi amfani da su Domin a ga cewar an yashe koginan nan, kuma an siyo inji na cire ita wannan kacala ɗin kanta. Haka zalika Hadejia Jama'are su ma sun siyo irin waɗannan injina guda biyu, excavators. Saboda haka muna ganin cewar alhamdulillah an ɗau an sa ɗan ba na ganin cewar an kawo ƙarshen wannan harka ta ambaliyar ruwa. Kuma kamar yadda na faɗa maka, akwai kwamiti na expert, har mutane mun ɗauko daga Netherlands sun zo sun zauna da wannan expert committee ɗin namu na masana, sun zo sun tattauna kuma an ba da shawarwari, kuma gwamnati a shirye take ta sa wannan report ɗin da aka, dukkan wani abu da aka kawo, shawarwari da aka kawo, gwamnati a shirye take ta gaba aiwatar da waɗannan shawarwari domin kawo ƙarshen wani al'amarin. Kuma ba ma wai abin nan ba, muna so mu ga cewar idan Allah ya ba mu dama ɗin, ba ma wai ruwan da yake wa mutane yi muke wata da shi kansa, ruwan za mu iya amfani da shi ya zama alkhairi ga jama'ar mu. Alkhairi in the sense cewar za mu iya amfani a yi harnessing ruwan nan, a yi preserving ɗinsa inda za a yi noman rani da shi. Akwai gefen dewa na jihar Jigawa wanda yake ba sa iya yin noman rani saboda ba su da fadama. To amma irin wannan ruwan idan aka ja shi aka kai shi wancan wuraren, in Allah da za mu tabbatar da cewa mutanen mu sun samu abin yi. Saboda haka ruwan maimakon ya zama ibtila'i, sai ya zama alkhairi ga jama'ar mu.
To wata tambaya mai
Lokacin da aka samu ambaliya kuka kasa kai wa mutane gudunmawa da wuri, suna ta koke-koke a kafafe irin su BBC, har sai da aka samu wasu 'yan Jigawa su ne suke ƙoƙarin kai tallafi, ku gwamnati ba ku kai tallafin da ya dace ku kai wa mutanen da ambaliya ya ritsa da su a watannin baya ba.
A Bulama, I don't think wannan zancen ba gaskiya ba ne. Saboda lokacin da aka yi ambaliya ni da kaina nake yawo, kuma duk inda na je ni da kaina zan ba da umarni ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata, kuma abin nan an yi shi immediately. Ni da kaina ne wannan, in dai a harkar ambaliya ne, ni ne da kaina na je. Ba inda ban shiga ba lungunan nan inda aka yi ambaliyar ruwa.
Koke-koke a kafafen sada labarai, gababan labarai, ba gaskiya suka faɗa ba kenan.
To I don't know ina ne suka yi koke-koken, dan dai dukkan garuruwan nan da suka yi ambaliya ba inda ban je ba, ko babu inda ban ba da tallafi ba. Bayan mu wanda muka bayar, gwamnatin tarayya ta kawo nata tallafin, bayan nan jama'a sun kawo nasu tallafin, bayan nan tallafi kala-kala ya zo shi. Saboda haka kuma abin da nake so Malam Bulama ka gane, ambaliyar da muka samu na bana wato wani al'amari ne wanda yake ba abin da zaka iya sai abin da Allah, saboda al'amari ne ya fi ƙarfin kowa. Idan ka ga yadda abin ya faru, gabaki ɗaya gari is washed away completely. Kaga a lokacin nan duka mutumin da ya samu kansa a wannan dole dole ya yi korafi. Dalili one, ba shi da muhalli; two, abincinsa babu. So a wannan lokacin the only thing da gwamnati za ta yi shine a kai su makarantu, a sama musu dan gurin da za su tsugunna. Sannan abin da gwamnati za ta yi shine ta ba su abinci wanda zai ci gaba. Wannan ba da abinci an yi, amma a lokacin dole mutum ya korafin gidansa ai, saboda gidan babu. So saboda haka wayannan abubuwan
Bari
Bari in yi tawa tambayar. Abin nan
Akwai tambaya da take da kamanci da kamanceceniya da wadda ya amsa yanzu. Batun abin da ya shafi shi ma muhalli ne. Batun matsalar kwararowar hamada, ta yadda za ka ga Delta Belt nan da wajajen Ɓaɓura, 'Yan Kwashi, Garki, Sule Tankarkar, Kazaure. Akasari za ka ga yawanci ana ta sassare bishiyu ana yin gawayi da su. Me za ka yi kan wannan abun da zai wato tare wato kwararowar hamada a bisa, na'am, bisa ga abubuwan da ke faruwa na yadda mutane suke zuwa suna sassare bishiyu suna ƙonawa, kuma kamar gwamnati bata yi wani abu akan al'amarin ba?
To, gaskiya Jafar, gaskiya ne ana sare bishiyu, amma gwamnati ta ɗauki mataki ƙwarai da gaske wajen wannan, don duka wanda aka kama yana wannan yana haka. Kuma in ka duba a cikin manufofinmu na idan Allah ya ba mu mulki, akwai harkar tsare gandun daji, tsare gandun daji dukan da muke da su yana cikin manufofinmu. Kuma za mu tabbatar da cewar harkar inganta muhalli da yaƙi da kwararowar hamada yana ɗaya daga cikin abubuwan wanda za mu ɗauka da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan mu tabbatar da cewar dokar da ta hana sare bishiyoyi da sauransu, wanda yake muna da ita, ba babu ita ce, an lalle an tabbatar an aiwatar da ita kuma an yi aiki da ita. Sannan kuma kasan tsarin wannan ita gwamnatin nan a koyaushe kusan tun da gwamnatin ta shigo, kusan duk shekara muna dasa miliyan 2.500 na bishiyoyi, ana rena su kuma ana ba da mutane su dafa. Duka duka yana cikin al'amarin da ake na yaƙi da kwararowar hamada. Wannan yana cikin policy. In fact, akwai lokacin da muka yi policy cewa duk wani public Function da gwamna zai je shi, sai gwamna ya dasa, sai sarki ya dasa, sai kwamishina ya dasa, sai mataimakin gwamna ya dasa. At least sai an dasa bishiyoyi 11 a kowane public function da ake a Jigawa.
Na'am, ranka daɗe, kenan idan lissafi na yayi daidai, kun shuka bishiyu kusan miliyan 20 kenan daga hawan ku gwamnatin nan.
A'a, duk shekara muna yin miliyan 2.500.
Eh, kaga shekara
Kusan akwai shekaru 2 da nake jin ba mu yi ba. One an yi latti and the other one an samu wani issue ba a yi ba. Yes.
Na'am. To ranka daɗe, abin nan, wato lokacin da gwamna Sule Lamido yake gwamnan jihar Jigawa, ya yi manya-manyan ayyuka irin su gina sakatariyar da yanzu haka kuke ciki, wanda in ka je ministry sai ka ga ko a Abuja iyakarta kenan. In ka je kotunan jihar Jigawa sai ka ɗauka a kotun koli kake. In ka je kotunan high court na jihar Jigawa na cikin wannan three arm zone ɗin, a nan Jigawa na yi service. Sannan kuma ya yi ƙoƙari sosai wajen gina hanyoyi. Wannan manyan abubuwa guda biyu, hanyoyi da sakatariya ko kuma raya cikin dutse, Sule Lamido ya yi. Lokacin da wato Turaki yake mulki, Saminu Turaki, ya mai da hankali sosai wajen intanet, har ya gina makarantar irin su informatics, ya yi Galaxy ITT. Dan ka daɗe, gaya mana manyan abubuwa guda biyu wanda suka kai waɗannan wanda Saminu Turaki da Sule Lamido suka yi, wanda ku kuka yi a wannan gwamnatin. Sannan kuma ka gaya mana guda biyu wanda kai za ka yi in ka zama gwamna.
Alhamdulillah, na farko dai zan gaya maka wannan gwamnatin da ta zo ta, duk abin da kake faɗa, yes, an gina sakatariya kuma an gina kotuna. Amma ina son tabbatar maka da cewa lokacin da wannan gwamnati ta zo ta, mun gina hanya kilomita 1529 a jihar Jigawa.
Naji.
Kuma wannan yasa duk a Najeriya jihar Jigawa ce ita kowace jiha kyawawan hanyoyi a tarihin wannan. Mun samu wannan takardar yaban. Na farko kenan. Na biyu, tun da ake gwamnati a jihar Jigawa, wannan ita ce gwamnatin da take da tarihin cewar kusan ƙauye ɗaya ne a jihar Jigawa za ka je baka samu wani aiki da wata gwamnati da gwamnati ta yi ba. Either state government ko local government ko kuma constituency project. Babu, da wahala.
Ina ga na'ura ta sake makalewa.
Ban ce maka babu ba, amma dai da a samu wani ƙauye. A samu wani ƙauye da za a ce
Ranka daɗe, wai da
da a samu wani ƙauye da za a ce
Hannu ne ina ji.
Wake baka gani yanzu?
Muna gani, kawai dai akwai ɗan hannu ne a gefen. Yawa, yanzu muna gani.
Hannu ne, amma kana gani na yanzu?
Muna gani sarai, ranka
daɗe. Alhamdulillah.
Yayi haka, yayi.
Sai kun ɗan yi ƙasa da kyamara saboda kun ɗan yanke kanshi.
Ina ga babu abun a waya ne, ta waya ne.
Yawa, yayi haka. Yawa.
Yayi?
Eh, na'am, yayi, ranka daɗe.
Alhamdulillah.
Ranka daɗe, to abin nan, bari mu je ga abin nan kenan, manyan ayyukan ku zaka ce hanya ne kamar yadda aka yi lokacin Sule Lamido, sai kuma duk garin da aka je akwai aikin da kuka yi.
Da wahala ka je ƙauye ba a samu aikin da aka yi ba. Saboda kaga wannan shine one of the abun nan na harkar raya karkara kenan. Saboda haka kaga cewar waɗannan su ne manyan ayyukan da aka ce an yi. Dama da muka zo gwamnatin
akwai a guri me zaka ce kun yi misali?
General Hospital.
Na'am, General Hospital ta Guri, duk da yake ta Guri da ta Gagarawa duka har yanzu ba ku ɗau ma'aikata ba.
Township Road a Guri.
Na'am. Eh, na ce asibitin Guri da Gagarawa da
kuka gina. Asibitin Guri yanzu, asibitin Guri yanzu ta Gagarawa ana nan ana zuba equipment. So idan kuma aka zuba equipment, za a fara aiki.
Ranka daɗe, kai ma masanin abin nan ne, harkokin kuɗi, kamar abin nan, wato shi kanshi gwamnan da yake yanzu. Ana mai lakani da mai calculator. To kai ma ko abin nan irin wannan mulkin zaka yi jihar Jigawa, wato 'yan Jigawa sun saba ana ɗan gwamnoni suna ɗan buɗe musu hannu haka. Kai ma za ka yi irin matse lambar ne da calculator za ka riƙa dannawa?
Ai ranka daɗe, kai sai dai kwamfuta, tunda kai chartered accountant ne, sai dai mai kwamfuta, ka fi ƙarfin calculator.
So, Jafar da Bulama, ai ina ganin calculator ta yi wa jama'ar jihar ga abin da take so. Domin calculator ɗin nan ce ta sa yanzu aka samu abubuwa, aka rage waɗansu abubuwan, don za a ga cewar calculator ce ta sa yanzu muka zama mun yi aiki. Kuma abin da nake so mutane su gane, ita calculator na fa ba ta hana mutane su samu wani abu bane.
A'a, a samu value for money ne. Duk abin da aka yi, a tabbatar cewa an samu shi, an sa ƙwarya a gurbinta. Misali, idan za a yi aiki da yake ya kai miliyan 20, to a tabbatar an yi shi a miliyan 20 ɗin nan, ba a yi shi a miliyan 30 ko miliyan 55 ba. Wannan shine amfanin calculator. Ba wai calculator ta hana mutane samun wani abu ba ne a Jigawa.
Na'am. Wato ta hana almundahana ne.
Kwarai da gaske, shikenan.
Na'am.
Kuma na san mutanen Jigawa suna farin ciki.
Na'am. Nasiru, bismillah.
Your Excellency, a jihar Jigawa, alƙaliman 2022 na hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta nuna cewa jihar Jigawa ita ce ta uku a wajen talauci a Najeriya. Kuma ta ya nuna cewa kashi 87.2 na al'ummar jihar Jigawa su ne suke zaune a cikin talauci. Me kuke yi yanzu? Shekarar ku 8 ta ƙare, kuma kuna sa rai za ku yi shekara 4. Wani yunkuri kuke wajen ganin cewa kun fitar da Jigawa daga wannan Jigawar, amma fitarwa ta zahiri ba ta alƙalima ba? Sannan abu na biyu, akwai wasu ayyuka da kuka yi. Misali, akwai asibiti, na gwamutsa tambayar, ga talauci ga kuma batun asibiti. Wannan wani a Zubairu Garaɓasa Kazaure ne ya yi ko cewa akwai asibiti da aka gina a Kazaure, General Hospital, amma kuma har yanzu ba a zuba masa kayan aiki. Sannan Mayar da informatics, specialist hospital, amma ya ce ba har yanzu ba a zuba kayan aiki ba.
Specialist hospital.
Sannan kuma a cikin waɗanda suke aiko da tambayoyi a nan ma, na ga wasu ma sun faɗi wasu guraren da an yi asibitin amma ba a zuba kayan aiki ba balle a buɗe shi.
Sannan ina batun wai mayar da akwai na Gagarawa, akwai na Guri ɗin, ga na Kazauren nan da ake magana da sauransu. Kaga ranka daɗe, in aka yi asibiti ba kayan aiki ba ma'aikata, kawai ginin banza aka yi kenan, ɗaki aka yi wa aljanu
kenan. Ko kuma kango aka yi kenan kawai.
Yawa, to Nasiru da Bulama, ina so ku gane cewar watakila info yanzu ka misali, bari baka misali guda ɗaya. Irin wannan koke-koken aka yi ta yi a asibitin Birnin Kudu cewar an gama ta an shekara da shekaru. A lokacin da muka zo muka gaji wannan asibitin, aikin da aka yi bai wuce 20% ba. Amma wannan gwamnatin ta hada shi, ta gama shi completely, aka gama shi, aka zuba mutane suna ta faman cewar an ki buɗe asibitin Birnin Kudu, ba a buɗe asibiti ba, ba a yi komai ba, a yi komai ba. An zuba a kaya a asibitin Birnin Kudu, mutumin da yake Birnin Kudu bai san an zuba wannan kayan ba. Sai da kwamiti ya je shi ya ɗauki hakimai da 'yan Birnin Kudu wane ne aka kai su, they couldn't believe it. Wallahi ba da kansu suka rasa abin da za su ce, saboda ma ba ma kayan da suka ga standard ɗin kayan da aka sa asibitin Birnin Kudu. Wallahi su da kansu suka zo suna bada haƙuri, suna cewa wallahi tallahi ba san an sa wannan kayan ba. Haka wannan magana da yake maka, asibitin Kazaure, shi wanda yake maka wannan magana, na tabbata da yanzu idan ya shiga asibitin Kazaure zai ga cewa an fara sa waɗannan kayayyakin nan. Duka asibitocin nan da muka gida, general hospitals ɗin nan da special hospital nan, in Allah ya yarda, insha Allah rabbi, kafin ƙarshen wannan gwamnatin dukkan su za a sa musu kaya, kuma dukkan su za a buɗe, za su fara aiki.
To Allah ya sa. Nan ka daɗe, da yake ana magana asibitoci ne.
Okay, magana talauci. Nasir, magana talauci, idan ka duba yanzu alƙalman da muke, ai mun yi bin two step forward a yayin da muka samu jihar Jigawa. Da kusa mu ne at the bottom. To abin da muke yi shine, wato shi harkar alƙalma na batun talauci shine a menene yake faruwa, yadda mutane suke walwala shine yake nuna raguwar talauci ko kuma abin nan. Kamar yadda nake ga maka, wannan harkar noman da muka sa ta a gaba a Jigawa, na yi imanin cewar yadda muke da ita, yadda muka fuskance ta, idan Allah ya ba mu iko muka ci gaba a yadda muka da ita, muka kuma ƙara riɓanya ta, in Allah ya danna tabbatar maka cewar ita ce kawai mafita da za ta fitar da mutanen jihar Jigawa daga talauci. Kuma in Allah ya da za mu yi wannan kuma yes.
A shekara 8 abin nan, wato step biyu ko kuka faɗo a jadawalin wato abin nan a talauci da ake shirya NBS take fitarwa. Shekara 8 ɗin da kake sa ran za
ka garin gare in kana so ku koma kamar na 20, kaga sai an yi takwas takwas so 20 kenan, sai an yi takwas so 10 kenan.
Ai abin ba rocket science ba ne, Bulama, ba rocket science ba ne. Abin da ke so gane shine, abin da ke so gane, a harkar tattalin arzikin ƙasar Najeriya ga baki ɗaya da kuma na duniya ya samu na ƙasa da yawa a cikin waɗannan shekarun da suka wuce. Zan iya tuna lokacin da muka shigo gwamnati 2015, 2016, ana fama da faduwar farashin mai na fetur.
Saboda haka tattalin arzikin Najeriya ya shiga wani irin hali wanda ke har recession muka shiga a Najeriya. So wayannan abubuwan sun kawo naƙasu wajen inganta rayuwar mutane da kuma yaƙi da talauci. Ana cikin wannan, ba a daɗe da fita daga wannan ba, aka zo aka shiga COVID. 2020, part of late 2019, the whole of 2020 and then some part of 2021, duka harkar COVID ake yi. So economy din ya shiga cikin wani irin hali na kaka na kai. So wayannan abubuwan dole sun kawo naƙasu a wajen samar da waɗannan abubuwan da ake so na more rayuwa. Muna fata, muna addu'a, waɗannan shekarun na gaba ba za a samu waɗannan irin abubuwan ba, kuma na tabbatar maka za ka ga irin ci gaban da za a samu na yaƙi da talauci a jihar Jigawa.
Na'am, to Allah ya sa. Bari mu je to ga Barista Abba Hikima.
To, ranka da tambaya ta biyu da nake da shi shine, yan Jigawa suna ganin cewa tun kafin ka zama mataimakin gwamna kuma kafin ka zama kwamishina ma ka yi aiki da shi Badar Talamiz a kamfaninsa, kuma ana ganin cewa ka zo ka yi aiki a matsayinka na kwamishina a Jigawa, kuma yanzu kaman gashi kana aiki da shi din dai. So ba a sani ba ko kamar bayan tafiyarsa ma zai ci gaba da jan ragamar Jigawa bayan ka zama gwamna. Me za ka gawa 'yan Jigawa kan wannan, ranka?
To, abu ne na farko, Abba, ban taɓa aiki da Badar ba, ban taɓa kuma aiki da kamfaninsa ba.
To, masha Allah.
Ba gaskiya ba ne. In fact, ban taɓa aiki da Badar ba ko ban taɓa aiki da kamfaninsa ba.
Ok, amma kai aiki da shi a matsayin kwamishina?
Na fara aiki da shi ne a matsayin kwamishina na kuɗi.
Ok.
Yes.
To, kamar shi ne dai fiya ɗin dama wannan kamar form ne na clarifying ɗin wasu misconceptions da ake da su. Akwai masu wannan tunanin because daga gurin 'yan Jigawa muka ji wannan cewa kai wannan aiki. To gashi yanzu kai clarifying cewa ba yi wannan aiki ba, amma kuma ka tabbatar cewa kai kwamishina kuma yanzu kai ne mataimakin sa. Kamar wani confidence zaka ba jama'a cewa za a yi independent gwamnati ne a Jigawa bayan tafiyar Badaru?
To, ai ina so mutane su yi understanding me position na office ɗin governor. Watakila mutane sun yi ba su ɗauki office ɗin gwamna wani abu bane. Kuma lokacin da responsibility inda ta hau kaina akan yanzu yadda take kan Badaru a matsayin gwamnan jihar Jigawa, shi ne za a tambaya ranar gobe kiyama me yayi, sannan ya aiwatar da ita. Ni kai na Umar Namadi ba ni da jahilcin cewar ranar gobe kiyama idan na tsaya gaban Allah ni za a tambaya yadda na aiwatar da harkar jihar Jigawa. Saboda haka na san ni ne responsible, responsibility ina a kaina take. So zancen a ce wani ne zai tafiyar da gwamnatin abai taso ba.
To, masha Allah.
Na'am, to barista.
Malam, kafin tambaya ta gaba, akwai mutanen jaridar Leadership Hausa, su ma suna streaming din wannan shirin da muke yi live.
Na'am.
Leadership
Na'am, sanarwa ce kenan ba tambaya ba.
Sanarwa ce, malam.
Na'am.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Editor.
Ok, daman akwai tambayar Nasiru ne ya riga ni, duk da bamu tattauna ta ba kafin mu fara wannan shirin, tambayar da ake maganar ta talauci wadda Nasiru ya riga malam masallaci. To, tunda ya riga malam masallaci, bari in tsallaka kan maganar airport ɗin Dutse. Ana ganin cewa an yi airport, amma har yanzu wato ba wani amfanin kirki ake yi da shi ba. Shin kana da wani tsari ne da ka tanadar masa in Allah ya baka nasara ka zama gwamnan jihar Jigawa domin bunƙasa wato sufuri ne, ko kuma wato harkar kawo cargo ne, ko kuma dai wasu dabaru naku na masana harkokin wato kuɗi? Shin kana da wani tsari ne da ka shirya wannan airport ɗin?
To, a airport dai da aka yi a jihar Jigawa, ina jin da farko dai an yi conceiving ɗinta ne a Chicago Airport. Duk da cewa bana ciki lokacin da aka conceiving ɗinta, but from the records available, wannan shine. And kuma daga ƙarshe aka yi turn into something else, another airport. Amma dai abin da nake so in faɗa, airport ɗin nan an yi ta, kuma gaskiya I don't think akwai regret a yin airport ɗin nan, domin ta bunƙasa infrastructure da yake jihar Jigawa. Kuma yanzu haka abin da muke faɗa, airport nan tana amfani ai. Yanzu haka akwai jirgi da yake zuwa airport nan wajen sau 4 a sati. Kuma mu muka dawo da su, kuma suna amfani da jirgin da yake zuwa airport nan, kuma mun dawo da shi akan terms ɗin da yake ba irin na da ba. Jafar, lokacin da muka zo mu muka soke harkar zuwa jirgin. Dalili shine idan jirgin nan ya zo shi Dutse, idan ya ɗauko mutum ɗaya daga Abuja ya kawo shi Dutse, To gwamnatin jihar Jigawa ce za ta biya sauran duka seat ɗin da ba kowa. To sai muka ga cewar ai wannan mu a matsayin mu na gwamnati ai ba mu kyauta mutanen jihar Jigawa ba, ana amfani da kuɗin su ba ta hanyar da ya dace ba. So da muka zo a yanzu muka yi negotiating agreement ɗin nan da airlines ɗin nan cewa da zancen biyan blank seat bai taso ba. Mu as much as possible mu za mu ba da a lot of incentives to su. Na farko muka yi agreeing, yes, za mu ba ma'aikatan su gidaje, za mu ba ma'aikatan su gidaje free of charge, kuma za mu ba su furnish house. Saboda haka babu zancen in sun zo su nemi hayar gidaje ko kuma su yi wani abun nan. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka yi agreeing da su. Sannan kuma suna bin bashi, gwamnati bashi, muka yi agreeing cewa za mu biya duka bashin da suke da shi. Sannan amma zancen empty seat bai taso ba. Sannan za su zo Jigawa sau 4 a sati. Wannan shine abin da yake faruwa yanzu. Kuma gashi an yi creating market din is booming. Mu kuma na biyu mun yi agreeing za mu yi advertising, za mu ba da public enlightenment, misali kamar mutanen Azare, mutanen Yobe, duka kuma wannan enlightenment din muna yi, kuma muna musu wannan advert din. And a yanzu route ɗin nan is becoming very busy route. Kusan sati, kwana 4 na a sati za a ga cewar jirgin nan suna zuwa kuma suna ɗaukar mutane. Kuma kasan business suke yi, idan ba sa break even ma da yanzu sun janye sun fasa. And for now, for the last 3 months, they are happy doing it. And kuma so kaga airport din is becoming functional by and large. Ina son tabbatar maka cewa airport ɗin nan gwamnatin tarayya ta biya mu. So airport din gwamnatin tarayya ce. Saboda haka yanzu mu we can do little or nothing akan harkar airport din wannan.
Na'am.
Yes.
Ranka dai, akwai wasu abubuwa da kuka samu na nasarori guda biyu. Na farko shine magana akan harkar shinkafa. Kusan yanzu ana ganin Jigawa ce ta biyu a harkar shinkafa a Najeriya gabaki ɗaya gurin production na shinkafa da nomanta. Sannan kuma na biyu, alhamdulillah, kamar jihar Kano, Jigawa ma bata da incidents da yawa na insecurity, ma'ana na abin da shafi rashin zaman lafiya ko wani abu da shafi ta'addanci da sauransu. Wa'annan abubuwa ne guda biyu kuke ganin nan gaba idan kuka zama, Allah ya baku wannan shugabanci, za ku yi focus a kansu kuma ya zama an yi preserving wa'annan? Kamar ƙari akan wannan abubuwan guda biyu.
Da kyau, alhamdulillah, harkar security da shi harkar security, zaman lafiya shi yafi komai a Malam Abba. Kuma kamar yadda na ce shine za mu tabbatar da cewar mun maintaining wannan zaman lafiya. Sannan kuma we will try as much as possible mu ga mun kawo harkar ilimin fasahar zamani, technology, a cikin harkar security. A intelligence, za mu ƙoƙari mu tabbatar mun kawo intelligence a cikin harkar security, intelligence gathering. Sannan kuma za mu yi amfani da mutane dukkan wanda suke da ruwa a tsaki akan harkar security, misali bulamai, masu angwanni, hakimai da sarakuna, domin gathering intelligence. Wannan zai ba da damar cewar lalle cikin ikon Allah za mu samu kyakkyawan tsaro a cikin jihar Jigawa. Wannan muna da wannan niyyar, kuma Allah da za mu yi shi. Na biyu, kamar yadda ka faɗa, harkar shinkafa, wannan abin shi ya ba mu ƙarfin gwiwa cewar idan muka bunƙasa wannan harkar noman nan, to insha Allah rabbi za mu fitar da Jigawa daga cikin talauci. A lokacin da muka zo, a kowane kadada abin da ake samu tan 2.5 ne na shinkafa. A yau ɗin nan manomi a wannan da same kadada ɗin nan da yake amfani da ita zai samu tan 5.5 har zuwa tan 6. Kaga wannan ya nuna cewar ya samu ƙarin kuɗin shiga a gurinsa. To ba komai ne ya sa ba, saboda an ba da dabarun noma na zamani, an taimaka da kayan taki da sauransu. So wannan abin za mu ci gaba da ɗorawa a kayi ko mu faɗaɗa al'amarin har zuwa noman rani da damana ɗin. Wannan zai ba da cewar lalle mun inganta al'amuran noma. Sannan bayan shinkafa muna da harkar shirin yadda za mu bunƙasa noman alkama a jihar Jigawa kamar yadda aka yi na shinkafa. Sannan akwai harkar zoɓo da riɗi. Waɗannan abubuwa ne wanda yake akwai specific areas a Jigawa waɗanda yake yanzu shekaran jiya muka je Sule Tankarkar. Kusan da wahala ka shiga ƙauye a Sule Tankarkar ba ga tarin zoɓo shimi guda ba. So kaga irin waɗannan, in ka ɗauki kowane area particularly, me suka fi iyawa, me za su iya yi, kowace ka bata particular attention, za ka ga akan harkar noma ɗin za ka ga cewar an yi abun kuma an yi encouraging competition, sannan kuma an samu mafita ƙwarai da gaske. Yanzu in misali wannan kai improving harkar zobo ɗin na Sule Tankarkar da sauran garuruwa, sannan ka yi ƙoƙari ka sami investor ya zo ya kafa processing factory a Sule Tankarkar inda za a yi processing zobo ɗin nan. Haka zalika kowace area haka zaka duba ta individually ka ga yadda za ta yi. So wayannan abubuwan su ne muka yi tunanin za mu sa a gaba, kuma insha Allah za mu kai ga samun nasara.
To, ranka daɗe, da yake lokaci ya fara hararin mu, amma akwai 'yan sauran tambayoyi da dole sai mun yi su a gurguje. Ka yi maganar wato cewa ilimi da kiwon lafiya shine bangare da ya fi samun kaso mafi tsoka a gwamnatinku. Ranka daɗe, kamar shekaru 2 da suka wuce, akwai wani labari na ban mamaki da matan jihar Jigawa waɗanda kuka kyale ba su da asibiti, ba su kuma da motar da za ta kai su asibiti, su ne suka tara kuɗinsu a matan mutanen ƙauye suka sayi motar da za ta kai su asibiti. Ba ka ganin wannan ya ci karo da maganar da kake yi na cewa kun sa maƙudan kuɗi kiwon lafiya?
To, Malam Bulama, wannan abin ina so ka in gyara wannan maganar. Ba wai ba su yi ba ne, amma abin da ya sa wannan mutanen suka yi, taimako da gwamnati take ba su na tallafi na kuɗin mata masu juna biyu, da kuma taimako da gwamnati take ba su na kuɗin gwamnatin tarayya na abin da ake kira fankami, shine ya ba su daɗin suka kokara suka yi wannan abin. Sannan kuma ana zo in gaya maka, kusan duka ward mu 287 a jihar Jigawa, babu inda ba mu da matsakanci.
Ya makale ko?
Asibiti matsakaiciya, wato primary health care center.
Ranka daɗe, ka ce duk babu ward ɗin Jigawa Primary health care center.
Primary health care center. Duka ward ɗin da muke da su, primary health care center babu, except Gumel da Hadeja. Su ma abin da sa distance ɗin da yake between ward, saboda ward ɗin su yawanci a cikin gari suke. Amma duka wards ɗin mu muna da about 278, dukkan su ba inda ba primary health care center.
Kuma ko ina akwai ma'aikata, akwai kayan aiki, a buɗe suke.
Akwai ma'aikata kuma ana aiki. The only thing da maybe babu full class, full scale na ma'aikata din. Ba zan ce maka, I can't guarantee you cewa akwai full scale na ma'aikata da ake bukata, amma at least akwai mutumin da zai attend. Sannan kuma akwai system da muka sa na transport system, wanda yake yana da economic benefit kuma yana da social benefit. Abin da muka yi shine, a kowanne gari mun yi engaging about two drivers, two drivers a kowane community da yake. Saboda haka idan aka samu mace mai haifuwa, zai ɗauke ta ya kai ta the nearest hospital, sannan in ya dawo zai zo ya bada bill ɗinsa, a biya shi kuɗinsa. Wannan system ɗin is operation in all the 27 local government na jihar Jigawa. Saboda haka zance a ce babu wannan care ɗin is there, is there. Yanzu haka wannan system is operation.
To, nan ranka daɗe, a ɓangaren ilimi na ce akwai ƙarin tambayoyi wanda ba mu samu mun yi su ba. Tunda ku gwamnatin ku ta fara, yara NJSS 1 da NSS 1 suke rasa first term saboda jarabawa ba ta fitowa da wuri. Me yasa haka, kuma me za ku yi wajen gyara wannan?
To, ai fitowar jarrabawa na WAEC ko kuma na NECO?
Common entrance, yaran JSS 1 da SS1 ake magana. Abin nan common entrance in primary da kuma in aka yi jarabawa ɗan aji uku na shiga sakandare, na shiga babbar sakandare.
Common entrance is an internal examination. Babu wani abin da yake, ba abin da yake delaying common entrance a Bulama, because internal exam ne ake organizing, ake yi, kuma ba wani abu take bukata wani special ba. So ban ga, ni ban taba, ban da wannan labarin gaskiya.
Idan ka yanzu cewa kake duk yan aji ɗaya na jihar Jigawa kowa daga first term yake fara, ba a samun matsala, kuma yan SS1 su ma daga first term suke fara, ba a samun matsala.
Gaskiya babu.
To, yan Jigawa dai suna ji, ni dai na san ba haka bane, amma yan Jigawa suna ji kuma na tabbata.
A Bulama, ni dai na san haka ne, saboda ina tabbatar maka ba sai dai in an samu wani abu, yes.
To, ranka daɗe,
Amma Your Excellency, wannan magana ana ta maganar ilimi fa, kamar akwai waɗannan yan JTEC ɗin nan, yawanci tambayoyin da nake gani ana yawan yin tambayoyi a kansu. Sannan akwai waɗanda suke mai da hankali cewa da yawan makarantun da suke a Jigawa babu isassun malamai sai waɗannan yan JTEC ɗin, waɗanda kuma ana gani
Wannan an yi wannan maganar.
To, ai Nasiru, ai ban musa maka wannan ba dama. Ban musa maka wannan ba cewar definitely ba all makarantu da muke da su suke da full complement na malamai ba. Ka gane ko? And that is why yasa muka
Haka kana ganin kuma za a iya gyara ilimi?
Za a'a, to ai yanzu misali, Nasir, lokacin da muka zo akwai yaran da suke karatu a gindin bishiya. Today I can give you the assurance babu yaro dan Jigawa da ke karatu a gindin bishiya. Lokacin da muka zo za ka samu makarantar da completely malami ɗaya ne ana kallahu.
Ranka daɗe, akwai kana da wani tsari da kake tunanin Allah ya baka
Ana kallahu, amma yanzu ba haka bane.
Ranka daɗe, kana da wani tsari ne da ka tanada Na hana zuwa 'yan Jigawa cirani, akasarin wato mutanenmu Hausawa da ke zuwa Kurmi cirani, za ga 'yan Jigawa an ce suna da mugun yawa a cikin wannan abin nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba za ka kana da wani tsari da aka sa irin su ga cewa ai Jigawa ma ta fi musu Legas ɗin?
To ai dama shine ai, Jafar, idan muka inganta yankunan karkarar mu, ka gane ko, muka samar da aikin yi, wannan harkar noman idan muka inganta ta, muka mai da ita sana'a, muka encourage matasa su shigo su shiga harkar noman nan gadan gadan, to za ka ga cewar wannan zai hana su fita daga iban ƙauyukan su koro birane, balle ma su tafi waɗansu jihohin. So wannan wani abu ne wanda muke da shi, wani abu ne wanda muke da shi wanda ko mun shirya za mu yi shi cikin yardar Allah. Sannan muna da yanzu a halin da muke da su, muna da wuraren koya sana'o'i kusan guda bakwai a jihar Jigawa. So saboda haka abin da muka shirya shine waɗannan gurare za mu sake gyara su, sannan za mu gina sababbi based on idan aka yi survey, aka yi assessment based on a wannan guri ana buƙatar wannan skills, a wancan guri wannan skills ake buƙata. Demand driven empowerment program za mu yi introducing, mu ga cewar mun ba da wannan sana'ar, kuma sannan mun tallafa wa matasa ɗin. Idan ka koya mutum sana'a, ka bashi jari da zai je ya ci gaba da wannan sana'ar. Muna da wannan ƙudurin na tabbatar da cewar mun rage mutane ba ma daga su tashi su wani garin ba, daga ma ƙauyukan su kwararo su zo birane a jihar Jigawa. In Allah da za mu ga cewar mun rage wannan abu.
Ina ga lokaci na hararan mu, ban sani
Lokaci yana hararan mu kuma, amma ba akwai tambayoyin da ba mu gama su ba. Ina ga dole sai dai sai dai mu soka su a gurguje, dan ranka daɗe, akwai koke-koke sosai akan walwalar ma'aikatan jihar Jigawa.
Ina ga
Kafin zuwan gwamnatin ku, 25 ga wata ake biyan albashi, amma yanzu sai watan ya zo ya wuce ma, ko ba ku gama calculating ba ne, har sai a ga ba a biya albashi ba. Wani tabbaci zaka ba ma'aikata cewa ƙarƙashin gwamnatinka za a koma tsarin biyan albashi 25 ga wata?
To Bulama, ina so ka gane, ni da nke maka magana ni ne kwamishinan kuɗi na jihar Jigawa.
Haka.
Tun da na zama kwamishinan kuɗi, tun da wannan gwamnati ta shigo, 25 muke biyan albashi har gobe. Duk wanda idan ka gaba biyan albashi 25 ga wata ba, sai dai in weekend ya shigo, and in most cases muna drawing back ne ma. Sai dai in ba za a ce one or two incidents da aka tsallaka ba in weekend ya shigo. Amma tun da wannan gwamnati ta shigo, 25 ga wata ake biyan albashi. Yan fansho 10 ga wata.
Kun daina biyan overtime, ba kwa biyan overhead, so kawai ma'aikaci in ya karɓi albashin shi sai dai ya je ya ta dafe dafe.
A to amma idan da ba a biyan overhead, da ya ake running gwamnatin?
A ai sai dai in tambaya, ranka daɗe.
A to ai kai zan tambaya, overhead ɗin da ita ke running gwamnati. Ko? To idan da ba a biyan overhead, ai da ba za a yi running gwamnatin ba.
Overtime ne ba kwa biya kenan.
To overtime abin da ake overtime, yi overtime, maganar overtime ai ba sai an yi overtime ne za a biya ba. Kuma overtime kawai ai senior staff ba a biyan su, junior staff ne ya kamata a biya su.
Na'am, ranka daɗe, akwai masu cewa foreign scholarship na ƙasashen waje da kuka bawa yara, ‘ya'yan ku ne na manya aka ɗiba aka bawa ‘ya'yan talaka, ba irin na jihar Kano kuka yi ba.
Mine ne?
A scholarship na ƙasashen waje da kuka bayar.
Kai, ai Bulama, ina ganin an yi mana rashin adalci. Dan da aka yi yanzu misali, duk lokacin da aka yi screening da guda 60 da muka kai China, da guda 160 da muka kai Sudan.
Ya ɗan makale.
Eh, zai dawo.
Eh, ya samu ya makale.
Wallahi gwamnan jihar Jigawa bai ba da sunan mutum. Oh my God. Gwamnan jihar Jigawa bai ba da sunan mutum ɗaya ba. Ni Umar Namadi da nake mataimakin gwamna, wallahi ban ba da sunan mutum ɗaya ba.
Ranka daɗe.
Ko wani kwamishina, in fact akwai lokacin da
Sai ka ɗan sake maimaitawa, kaman connection ɗin ya ɗan abin nan. Kace a duka scholarship da aka kai na ƙasashen waje.
Na san.
Ya ce shi bai ba da sunan ko ɗaya ba, ko mutum ɗaya ba, shi ma gwamna bai ba da sunan ko mutum ɗaya ba.
Kwarai da gaske. So idan ni ban bayar ba, gwamna bai bayar ba, I don't think za a ce 'ya'yan wanda aka ɗauka.
Yanzu ranka daɗe, za ka iya ba wa 'yan Jigawa tabbaci cewa babu 'ya'yan kwamishinoni a waɗanda kuka kai ƙasashen waje?
Wallahi zan tabbatar maka da gasken gaske, in kuma akwai ɗan kwamishina guda da ya faɗa mana.
Na'am, ko 'ya'yan permanent secretaries.
To ina ga ya kamata.
A to ba zan iya ce ma 'ya'yan permanent secretary, I cannot say. But I can tell you babu ɗan gidan kwamishina, babu ɗan gidan deputy governor, babu ɗan gidan SSG, babu ɗan gidan gwamna.
Na'am.
Ɗan gidan permanent secretary, ɗan gidan permanent secretary idan ya yi jarrabawa ya ci, ba za ka hana shi zuwa ba.
Haka.
Saboda ma'aikaci ne.
Akwai wata Saudat Muhammad, ina ga ko ma'aikacin lafiya ta ce wai akwai wani bashi da ma'aikatan lafiya suke bi.
Wai shin za ku yi musu arrears ne? Za ka yi masa arrears idan ka hau?
Wanne ne?
Ma'aikatan lafiya, wai akwai waɗansu ma'aikatan lafiya da suke bin bashi.
Ba na ji akwai wani.
Nurses? Ka hau za ka yi musu arrears?
Nurses kuma? A'a, maybe watakila akwai two things ina so mu gane. Mutanenmu da suke nurses da wanda muke tura karatu da kuma mutanen da suke karatun likita a cikin gida a Najeriya suna under bonding ne. Ka gane ko? So idan suka je suna fara clinical, za a sa su grade level 10, a riƙa biyan su albashi har su gama karatu. So lokacin da suka gama, idan suka zo su, kafin a gama formalities na employment ɗinsu, ka gane ko, za a ci gaba biyan su da wannan grade level 10 ne. Haka kuma staff ɗinmu da suka gama
Network nan sai hankali.
Ina ga network
Gaskiya an samu matsalar network.
Kuma daman kaman lokacin da mun ya abin nan, ina ga Bulama kamata ya Eh, mu karkare mu sallame shi.
Kawai sai mu karkare kenan.
To, Your Excellency, dole za mu karkare a nan mu sallame ka saboda
yanayi. Nasiru baya jin mu.
Obama ya jin mu.
Nurses ɗinmu su ma under wannan abin suke.
Yawwa, gaji yanzu ya dawo.
To, mun gode ƙwarai, Your Excellency.
Kana jin mu yanzu? Ranka daɗe.
Akwai buƙatar yin parting words haka.
Your Excellency, eh, shine ai kuma akwai standard tambayoyin nan namu biyu na ƙarshe ba mu yi su ba. Ga connection ɗin shi nan yana abin nan. Kasan editor, akwai tambayar maganar tambayar da muka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya kamata mu tambaye shi shi ma game da maganan idan shi ya ci zai buga dukiyarsa kowa ya ga ga abin da yake da shi kafin ya hau da kuma lokacin da zai sauka. Da kuma akwai maganar ko zai yi alkawarin dawowa shirin nan bayan shekara 2 don ya ba wa mutanen jihar Jigawa bayani akan abubuwan da suka cimma.
Yes. Na buga dukiyar da ya to abin nan, wato ba sai mun sa mutum na ga kaman a tight corner ba, wataƙila wani ba so yake ya sai ya buga ba, zai dai ba wa.
Yawa, to kun dawo?
Yawa, mun dawo, ranka daɗe, muna jin ka yanzu.
To.
Maganan nurses, ka ce babu nurses ɗin da suke bin bashi in ba masu bond ba?
Ba, sai da su wanda yake sun gama school of nursing, kuma kafin a gama process aka ci gaba da biyan su kuɗin da ake biyan su lokacin suna makaranta. Yes.
Na'am, ranka daɗe, ka ce kuna amfani da calculator ne don ku yi gwamnati mai tsafta. Kuma wani abu da wato waɗansu wanda suke so su yi tsafta suke yi shine wato ba iya hukumar da ya kamata a kai wa ƙididdigar dukiyarsu suke kaiwa ba in suka zama shugabanni. Sukan buga kowa ya ga cewa kaza suke da shi lokacin da suka hau, kamar yadda Buhari da Osinbajo suka yi lokacin da suka zama shugabanni. Shin za ka yi irin wannan ka ce wa 'yan Jigawa ga dukiyar da nake da ita da na hau, kuma in ka tashi sauka ka ce ga kuma dukiyar da nake da shi, ko kai ma kuɗin dinewa za ka yi ka kai wa hukuma kawai shikenan, ba za a san me ya faru ba?
To ai Badar ma bai kuɗin ne ba. Badar ma lokacin da muka hau mun gaya wa duniya cewar abin da muka samu a raritar gwamnati miliyan 16 ne.
Ba na gwamnati kuma ranka daɗe, naka na ɗan adam, naka kuɗinka, dukiyarka muke magana.
To wannan ai dokar ƙasa ce. Wannan ai dokar ƙasa ce, Bulama.
Dokar ƙasa ita ce ka kai wa hukuma, ranka daɗe, amma tambaya muke, za ka sanar da mutane kaza ne dukiyarka, ko kai ma iya kawai na hukumar za ka yi, ba za ka sanar da mutanen Jigawa ba?
To ai abin da doka ta ce shi ya kamata mutum ya yi.
Na'am.
Doka abin da ta ce shine ka faɗi abin da ka ba da abin da kake da shi.
Last question din na ga da kake.
Abin da kake da shi. So duka abin da doka ta ce shi zan yi ni ma.
Kenan to daidai abin da, ranka daɗe, tambaya ta ƙarshe ita ce masu saurare da dama suna turo mana dama cewa shin za ka iya alkawari cewa bayan shekara 2 da zaman ka gwamna, in kai ne ka ci, za ka dawo wannan shirin ka yi bayanai akan abubuwan da ka cimma, alkawuran da ka yi da kuma abin da baka cimma ba?
Anytime in Allah yarda.
To Allah ya kai mu. Ranka daɗe, me ta ƙarshe, me yasa kake ga kafi a ɗan Sule Lamido, wanda idan da ana tsotsar gwamnati a nono da sai a ce a nono ya tsotsi iya gwamna, ko kuma tsohon kwamishina a shi Aminu Ringim, shi ma ya iya mulki tun da shi ma tsohon kwamishina ne, me yasa kai kake ga kafi su, kai yafi dacewa a zaɓa? Maganar ka ta ƙarshe.
Abin da magana ta kare ba ca nace na fi kowa ba ai. Ni abin da nake cewa, ni dai ina ganin ina da capacity, kuma ina da experience, kuma ina da know how, kuma ina da cewar da ni aka fara, na san inda aka fara, na san inda aka tsaya, kuma na san abin da mutanen jihar
Network ya ɗan yi tangarɗa.
Eh, kuma abin nan damarsa ta ƙarshe kenan, amma ga
shi suke buƙata. Saboda haka zan ɗora kuma in ci gaba da inganta shi.
Na'am, to alhamdulillah. Ranka daɗe, muna godiya sosai, lokacin mu yayi, ban san ko kana jin mu ba. Ranka daɗe, ana jin mu? Ranka daɗe, kana jin mu yanzu?
Ina jin ka, ina jin ka, Bulama.
Yauwa, ranka daɗe, to lokacin mu yayi.
Ina jin ka, Bulama.
Muna matuƙar godiya da aka samu lokaci aka shigo.
Hello?
Na'am, ranka daɗe, kana jin mu?
Hello?
Ranka daɗe, ana jin mu? Your Excellency, kana jin mu?
Ina jin Bulama.
Yauwa, na ce ranka daɗe, lokacin mu yayi, muna matuƙar godiya da aka samu lokaci aka shigo. Wata sunna ta shirin ranka daɗe shine mu tunasar da kai abin da ka riga ka faɗa cewa idan kai nasara, kai Allah zai tambaya game da mutanen jihar Jigawa da alƙawuran da kai.
To, ni ma na
Muna fata gwamna ka sa wannan a ranka tun daga farkon gwamnatin ka har ƙarshe, don kamar yadda ka ce gobe kiyama kowannen mu sai Allah ya tsiye shi akan amanar da Allah ya bashi, bare kuma ku kuka nema kuka ce kun iya, kun dace, za ku yi.
Kwarai da gaske.
To kaga kenan muna kuwa cewa ku yi ƙoƙarin riƙe alkawari, ko da kwa da sanyin esin gidan gwamna ne.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, Bulama. Ai ba ni da wannan jahilci tunda ni na faɗa. So kaga ba ni da wannan jahilcin kenan.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna matuƙar godiya, muna maka fatan alkhairi, muna fatan Allah ya
Mun gode ƙwarai.
Na gode ƙwarai.
sa. Madalla.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai.
Amin ya rabbal alamin.
Bye.
Madalla.
Yes. Madalla.
Thank you, sir.
To edita, lokacin mu ya ja, an ba wani yana da wani sako a gurguje ba, kila sai dai mu sanar da mutane cewa muna kyautata zaton gobe a wane bako za mu yi ne, edita?
To in har yanzu dai wato muna ta kikikaka, har yanzu ba su tabbatar mana ba.
Gama tabbatarwa ba.
Eh, ba a gama tabbatarwa ba. Da muna sa ran gayyato Atiku. Mun yi magana da makusantan shi, Eh, ɗan takarar jam'iyyar PD, shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP.
Alhaji Atiku Abubakar.
Na gagga makusantan shi kan maganar, da shi daraktan kamfen ɗin shi, wato Aminu Waziri Tambuwal, gwamnan jihar Sokoto. Mun tattauna, shi ma ya ga alfanun abin nan shirin na fashin baki, kuma ya ce zai yi wa shi abin nan wato ɗan takarar wato magana. Kuma na ga wato Dino Melaye, shi ma wanda yana cikin wato masu magana da yawun shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, mun gan shi shi ma. Na zanta da shi, shi ma ya ga alfanun wato halartar ɗan takarar shugaban ƙasar ya zo wannan shiri. Amma kuma dai ina ta neman shi, yau dai ban same shi ba. Zan dai ci gaba da wato neman shi, in Allah ya sa sun yadda za ku gan mu da shi gobe, in kuma har ba su yadda ba, wataƙil sai dai kawai mu zo mu tattauna yadda aka saba tattauna mu ta ranar Lahadi. In kuma mun samu wani baƙon, in har sun tabbatar mana ba zai zo yau ba, zai zo washe gari ba, za mu gwada neman wani baƙon mu gani. In Allah ya sa mun samu, za mu sanar da ku kamar yadda aka saba.
Kuma dai masu saurare da yawa suna kira cewa a gayyato Mejo Hamza Al-Mustapha.
Na'am.
Kuma tun wancan mako muka ce ƙofar mu a buɗe take idan makusanta Hamza Al-Mustapha suna ji. Akwai wanda ya turo mana namba shi, tunda mun ce ba mu da namba shi. Nasiru Zango, na san kayi ta ƙoƙari.
Na bubbuga masa. Na yi masa ma saƙo ta message, na yi masa saƙo ta WhatsApp, duka gaskiya bai yi responding ba. Bai amsa ba.
Shi Mejo Hamza Al-Mustapha ko?
Shi Hamza Al-Mustapha ɗin da kansa na tura mar wayar da wannan hadimin sai bani, na kira, na kira bai ɗauka ba. Na kira dai ya fi su ma shurin masaki bai ɗauka ba. Sannan bayan nan na aika
To kuma ni ma ka turo min wannan lambar na neme shi bai ɗauka ba.
Yawa, to kaga.
Yawwa, to kuma abin da yasa muke faɗan wannan, edita, duk mutane da yawa sun yi ta cewa mu gayyato Hamza Al-Mustapha. Kuma mun mika masa goron gayyata, in kuka ga bai zo shirin nan ba, to shine bai so ya zo ba. Saboda haka dan mun yi iya abin da za mu yi.
Kuma mun sanar, kuma za mu ci gaba da neman shi. In ya yarda za ku gan mu da shi, in kuma bai zo ba to shine bai zo ba. Sannan in muka tabbatar da zuwan Atiku, Alhaji Atiku Abubakar, mai girma Wazirin Adamawa, gobe, to za ku ji sanarwa. In kuma ba mu samu tabbaci daga gurin shi ba, to da daddare kenan za mu ci gaba da tattaunawa kamar yadda muka saba. Akwai masu ta kiraye-kiraye cewa a gayyato Gudaji Kazaure, Honorable Gudaji Kazaure. Muna ganin wato abin da ya sa ba mu gayyace shi a wannan lokacin ba, tattaunawar 'yan takara muke yi a yanzu. Amma dai
Ai shi ma ɗan takara ne.
Ɗan takarar gwamna ko shugaban ƙasa?
A'a, shi ɗan takarar ɗan memba ne. Ai kai ɗan takara kawai.
In dai membobi za mu gayyato, ai abin nan ko awa 24 za mu dinga yi muna shirin kullum, ba za mu gama ba har lokacin zaɓe.
Akwai kaga wannan batun 'yan matan Yawurin nan, yanayin su wallahi, wato wannan tattaunawa ce ta ɗan tattare mu. Ya kamata a ce mun sake kira ga gwamnatin jihar Kebbi da ta taimaka, ta duba Allah, ta duba Annabi. Gwamna Bagudu ya duba Allah, ya duba iyalan waɗannan wato 'yan mata da aka riƙe su 11, ya duba ya gani idan da a ce iyalansa ne ba za a bari su kai wannan lokacin ba, kuma da ya ba da abin da zai bayar da an sake su. Ya duba Allah, ya duba Annabi, kada ya bar gwamnati waɗannan yaran suna hannun 'yan ta'addan nan. Tarihi ne zai wato zai rubuta shi a gurbi wanda ba shi da tsarki idan har ya tafi ya bar gwamnati waɗannan wato 'yan mata ba a ceto su ba. A zancen da ake ciki yanzu, cikinsu ina ga wajen guda huɗu sun haihu, akwai wajen guda nawa ne ko guda huɗu na da ciki ko guda biyu ne suka haihu a
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga wannan ba ƙaramin abun baƙin ciki ba ne. In ka kai ɗanka makaranta, amana ce ka ba wa gwamnati. Balle makarantar kwana, in ka kai amana ce ka danƙa wa gwamnati, ka ce gwamnati ki kula mun da tarbiyya da ci da ciyarwa da ilmantar da 'yata.
Da tsaro.
Da tsare 'yata. Da aka kai a hannun gwamnati aka zo aka kwashe waɗannan yara. To ya kamata a ce gwamnati ta riƙa tunani ta ce ai abin nan wato haƙƙi ne ta tabbatar da sun fito. Kullum idan gwamnati ta tashi magana sai ta ce ai su 110 ne aka kwashe, yanzu an ƙwato 100, saura 10. Rai ba a rena shi.
Kuma dai shi uban da ɗan shi bai zo ba, in ka kawo ‘ya'ya 100 na wasu baka kawo nashi ba, ai kai aikin banza shi a gurin shi.
Na'am, sosai kuwa.
Kuma dai abin da muka daɗe muna tunasar musu, gasan edita, sai su ce suna bakin ƙoƙarinsu. Wato su suna da ‘ya'ya, kamata ai su tambayi kansu yaya za su yi da ‘ya'yansu aka ɗauka, kuma ba maganan wai za su yi bacci ko ba za, a'a, wani ƙoƙari gwamna Bagudu zai yi da a ce ‘yarsa aka ɗauka, da yanzu an dawo da ita.
Tuntuni.
To irin wannan ƙoƙarin ya kamata ya yi.
Haka ne.
Saboda haka wato Yawwa, to shi yasa abin da ya kamata a yi kenan wato.
‘Ya'yansa ne. Ina ga wato ita ma mai ɗakin gwamnan a kira ga ita, ita ma ta duba ta gani tun tana ɗan shiga harkokin wasu abubuwan da suka shafi mata da ƙananan yara. Ya kamata ta duba ta gani, ita ma ta ba wa mai gidanta shawarar cewa dan Allah dan Annabi waɗannan yaran a karɓo su daga hannun waɗannan 'yan ta'addan waɗanda suke cin zarafinsu, suke musu fyaɗe, suka yi musu ciki, har wasu suka haihu a hannunsu. Wato abu ne mai ban takaici. Duk uban da aka ce ɗansa yana cikin wannan halin, Allah ne kaɗai ya san irin tashin hankalin da ke zuciyar shi. Ku duba Allah, ku duba Annabi, ku taimaka ku fito da waɗannan yara da ke hannun 'yan ta'adda. Wannan shine kiran mu. Allah ya sa ya kai kunnen waɗanda ya kamata a ce sun yi. Allah kuma ya tausasa zuciyarsu bayan kai abin kunnensu, ya sa su yi abin da ya dace.
Amin, Allah ya sa mu dace. Abin nan Nasiru, ban san ko kana da wani sako ba ko Abba.
To ba dai wani sako dai, illa akwai gwamnan shi ma ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa da mun so shi ma ya shigo yau, ya bada uzuri saboda ya tafi Kaduna, wannan Malam Aminu Ringim kenan. Sai dai ko nan gaba in mun samu gurbi sai a saka shi, tunda kaga damar da aka bashi ta yau ce.
Haka na PDP ma mun gayyato shi, shi kuma suna karkara wajen campaign, ya ce kuma suke kwana Samu su shigo ba.
Wajen ba service.
Saboda haka kaga kenan kuma mun ba su dama kamar yadda muka ba wa shi mataimakin gwamna. Su ne ba su ɗau damar ba. In sun samu lokaci, in lokacin mu kuma muna da gurbi, to za mu sauko su insha Allah. Na'am.
Insha Allah.
Mala, akwai ɗan takarar gwamna na Yobe na jam'iyyar NNPP, kamar yadda na faɗa, ya aiko da buƙatar ta yi ƙoƙarin shigowa wannan shiri shi ma. Ba mu sani ba ko za mu iya faɗa musu ranar da za su iya shigowa, in har za mu iya consider nasu. Maybe mu
Za mu duba ne, ka san bayan na Yobe, ɗan takarar Taraba ma na NNPP ya nema. Ɗan takarar Katsina ma ya Eh, to abin da muke tunanin yi shine a jihohin in muka samu wani ɗan takarar sai mu haɗa 'yan takara biyu.
nema. Katsina ma ya nema.
To kaga kenan waɗannan jihohin mun karɓi sakonninsu, sai su saurare mu. In muka samu wani ɗan takarar ko na APC ko na PDP na jihar, kaga muna da 'yan takara.
Sai mu haɗa su, hakika.
Kaga sai mu haɗa su.
Kuma ba a samu ba, sai a ɗauki wanda ya bajinta ya shigo ɗin, tunda fage ne na ƙoƙarin clarifying issues da kuma yaɗa manufa.
Haka kawai dai kuma gurbin ne ba mu da isasshe. 'Yan takarar suna da yawa, kuma gurbin namu kafin zaɓe kaɗan ne saura, saboda in ka kula March za a yi zaɓen, kuma mako mako muke zuwa. Amma dai gaskiya ne, duk wanda muka samu saƙon shi, in muka samu gurbin, Allah yadda za mu sanar da su, sai su shigo mu tattauna.
Haka.
Kuma mala, akwai wani shawara da aka ba da cewa, ba sani ba ko I can do it here. Magana ce akan cewa wanda aka gayyata ba su zo ba. Eh, wanda aka gayyata ba su zo ba. To akwai buƙatar in an tashi a yi shiri na musamman, duk tambayoyin da za a yi din a yi dama ko sanan ko ba sanan.
Eh, haka.
Inda yawanci ai dama tambayoyi na mutane
Nasiru Yusuf Gawuna shi muka fara gayyatowa shirin nan. Da farko ya ce zai shigo, kuma daga baya aka ba da uzuri, kuma har yanzu muna ci gaba da tura wato cewa ƙofar mu a buɗe take. Amma in lokaci yayi waɗanda muka gayyata ba su zo ba, za mu zo mu ce da sun zo ga tambayar da za mu musu, kuma mu yi sharhi akai insha Allah.
Yawwa.
Eh, duk da yake na gama saurare da yawa, kowa yana hasashen me yasa wani bai shigo ba. Wannan ba hasashen mu ba ne, ba mu muka faɗa ba, amma lokaci yayi in akwai wani ƙanshin abu da muka jiyo, ai an san cewa bakin mu baya shiru.
Hakika kam.
Eh.
To lokaci ya riga ya cin mana, dole mu sallama da masu sauraro a nan.
Kwarai da gaske, a madadin shi Nasiru Salisu Zango ɗin, wato manajan labarai da al'amuran yau da kullum a Freedom, ka san mun yi magana cewa Leadership suna streaming wannan shirin, su ma Freedom Radio sukan sawa, kuma gobe da safe za ku ga Freedom Radio sun saka shirin nan a tamkar kai tsaye a pejin Freedom Radio ɗin da kuma pejin Nasiru Salisu Zango, ga wanda suke so su bibiya da safe. Haka kuma Leadership sun saka, su ma muna godiya. Akwai da yawa masu ɗiba a YouTube da Facebook da sauran gurare, su ma suna sawa a kafafensu. Ba wanda muka ƙayyadewa, muna wannan abin ne don wayar da al'umma, ba don komai ba. Saboda haka duk wanda yake so ko 'yan download, mu ba mu hana 'yan downloading, duk wanda yake so ya ɗauka, kawai dai kada a yanke saƙon ko a bata shi, a kai shi yadda ya zo, saboda mutane su ji su amfana, kowa ya zaɓa ya darje. A madadin shi Nasiru Salisu Zango ɗin da Barista Abba Hikima, sai barista da kuma wato editor in Daily Nigerian, wato Jafar Jafar, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai mun haɗu mako mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.